Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Shin kun san miliyan nawa Rahama Sadau ta samu a sinima ɗaya da ta haska fim ɗin Mati a Zazzau? Kamar yadda ake mata lakabi da Queen of Box Office, lalle jarumar Rahama Sadau ta cancanci sunan, kasancewar ta kafa sabon tarihi a masana'antar Kannywood ɓangaren haska fim a sinima. A sati 2 da suka gabata ne aka haska fim ɗin jarumar tare da haɗin gwiwar jarumi Sadiq Sani Sadiq, wanda aka nuna shi a sinimar Film House da ke Ado Bayero Mall a jihar Kano. Tun daga da yadda jama'a suka dinga tururuwa wajen kallon fim ɗin, abin ya fara ba masu nazari kan al'amuran masana'antar mamaki. Duba da cewa ba a taɓa ganin an yi wa wani fim irin wannan rububi a sinima kamar yadda aka yi wannan fim na Mati a Zazzau ba. A yanzu haka dai an kammala nuna fim ɗin a sinimar domin wa'adin da aka ɗiba ya cika, haka zalika an gama cin kasuwa an kuma haɗa kan kuɗi an yi ƙidaya. Inda wannan kwamitin mai tattara alƙalman bayanan sinimomin Najeriya suka fitar da sanarwa adadin kuɗin da wannan fim ɗin ya kawo. Kamar yadda suka bayyana a shafinsu mai suna Box Office Kannywood, sun bayyana cewa fim ɗin Mati a Zazzau ya kawo zunzurutun kuɗi wuri na guga wuri, naira miliyan 4,841,400 a iya sinimar Film House da ke Kano. Wannan adadi ya sa fim ɗin a yanzu ya zama zakaran gwajin dafi, ya kuma zama fim ɗin da ya fi kowane fim kawo kuɗi tun daga sanda aka fara haska fim a sinima. Sai dai kwamitin sun bayyana cewa akwai wasu fina-finai da aka yi cinikinsu matuƙa a sinima, amma kasancewa kwamitin bai fara aiki ba, ba su da alƙalman bayanan waɗannan fina-finai, wanda su ne Gwaska Return, Rariya, Mujadala da kuma Mansur. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.